Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, ana dai cikin wani yanayi a Amurka ƙwarai da gaske. An ƙara samun wani jirgi na Delta, shi ma ya yi saukar gaggawa, ya samu crashing, wanda haka mutum kusan 25 ma yanzu suna asibiti cikin mummunan yanayi. Gaskiya sararin samaniyar Amurka daga lokacin da Trump ya hau mulki zuwa yau, na tabbatar muku da cewa jirage sun fi 30 waɗanda suka samu crashing. So gaskiya sararin samaniyar akwai matsala, kuma jirage ne suke ta faɗuwa. Gashi ma har jiragen yaƙi kuna kallo, uwa uba ma babban jirgi irin F-35 a ce ya samu crashing irin wannan, ya samu crashing kai, akwai tashin hankali ƙwarai da gaske. Mutane da yawa ma wasu sun fara haƙura da hawa jirgin sama yanzu, sun fara hawa basa basai da manyan motoci, saboda sun fi ganin cewa nan ya fi zama safe. Jirgin sama Amurka hawansa ya fara zama masifa, an fara sawa mutane ruɗu da kuma fargaba akan hawan jirgi gaskiya kusan gaba ɗaya. Don ko jiya na ga jirgin ya kama da wuta, na jin kamar na kawo muku rahoton ma, gashi nan ana ta fito da mutane ta balan-balan ɗin nan. Jirage suna samun matsala sosai a Amurka, wanda ke nuna sararin samaniyar su gaskiya akwai damuwa, akwai matsala sosai, akwai issue na maganar jamming system, wanda gaskiya dole za a yi zargi ƙasashe irin su Rasha, China da kuma Iran da irin wayannan abubuwan. Amma dole abubuwa ne da suna buƙatar bincike da kuma abubuwa da yawa, tunda ko a cikin gidan akwai wayannan Yahudawan da suka sako Trump ɗin a gaba, wanda su ma za su iya jamming wannan system ɗin. Kuma kamar yadda farkon haɗarin da aka fara gani, haɗari ne wanda yake kamar na karo, wanda kuma wani babban jami'in gwamnati ne na Trump ɗin aka tarwatsa a cikin wannan jirgin, wanda hakan na nuna cewa akwai intention, akwai wani ra'ayi ko kuma wata buƙata da ta sa hakan ke faruwa. So shi yasa dole da a kalli ragowar haɗarurrukan a tabbatar da cewa akwai dalilan da suke haifar da su, duk da akwai masana da suke bayar da bahasi na dalilin afkuwar wato haɗari na jirgin sama, wanda kusan Amerika ita take da ƙwararru wanda suka fi wannan ƙwarewa akan wannan aikin ma a duniya. Amma dai har a ƙwarewar tata, wannan bai hana irin wayannan al'amura suna faruwa a cikin Amurkan ba. Allah ya sauƙa. Wannan kamfaninnika guda 60 da kuka gani, kamfaninnika ne manya na duniya, waɗanda kowannensu yana taimakawa, iya kuma tallafawa, yana kuma tura wa Isra'ila manyan kuɗaɗe domin yin wannan kisa na kiyashi wanda muka kawo rahoton su ɗazu. ‘Yan uwa, duk wanda ya san yana hulɗa ya duba ya gani, duk wanda ya san yana hulɗa da wani kamfani da yake cikin wannan abu, to taimakon da zai fara yi shine ya nemi wasu kayan da ba irin waɗannan ɗin ba. Kamfaninnika dai ga su nan da yawa, wanda dai ya san yana hulɗa to ya duba. Taimaka musu da yake, ba su kuɗaɗe da yake hulɗa yake da su, to kamar yana kashe ‘yan uwansa ne. Mu ma sai mun taimaka. Bayan mun taimaka da addu'a, to da wannan za mu taimaka. Kuma shi ne Allah zai kalle mu ya san cewa ba mu goyi bayan a kashe mutanen nan ba. Ba mu da hali da za mu iya tura musu kuɗaɗe, da za mu iya tura musu wani abu, muna iya tura musu addu'a, kuma muna iya ƙoƙarin mu ga cewa duk asusun da yake ɗaukar nauyinsu yake taimaka musu, to mu ma ko da ko abinmu ba zai tasiri ba, to lalle mu yi hakan, za mu tsira ko da a gurin Allah ne. Balantana kuma zai yi tasiri, kan mu raina hakan, kan mu raina, mu duba duk kamfanin nan, duk wanda muka san muna hulɗa da shi, to mu nemi canji na wata ƙasar, mu yi haƙuri don kishin addininmu, don kuma mu kalli irin jinayen da ake kwaranyawa na 'yan uwanmu. Allah ka ba mu cewa lafiya. Wato wasu abubuwa da nake so in ƙara da shi a nan shine, wayannan abubuwa ne duk na diflomasiya da kuma nuna yanayin ƙawance da kuma nuna amintaka da ke tsakanin ƙasashe. Amma a haƙiƙanin gaskiya, Iran ba ta buƙatar makami daga hannun Rasha ko China domin cimma burinta na yaƙi da take son cimma wanda ta tunkara a gabanta. Ita Iran tana kallon kawar da Isra'ila da kuma tunkarar ko tuntsirar da Amurka nauyinta ne ita kaɗai. Saboda haka ko da kowace ƙasa ta zame, to za ta iya yaƙin wannan. Yanzu abin da nake son ku fahimta shine, sanda aka yi wannan yaƙin na kwana 12, an ga makamin wata ƙasa ya amfani, ko alburushin wata ƙasa an ga ya tashi? Kun ga ba a ga wani ba. Da kanshi Putin ya faɗi cewa Iran bata nemi komai a tare da shi ba. Kuma kun ji abin da suke cewa za su iya wato riƙe irin wannan faɗan da suke yi In za a shekara 10 ana yi, ba za su nemi makami a hannun wata ƙasa ba. Kuma kun ga air defense system ɗinsu da aka rusa da abin da suka zo suka yi suka mayar da wata sabuwa, kun ga sun sa wata air defense system ta wata ƙasa? Kun ga ba su saka ta ba. Duk abubuwa irin waɗannan, wato abubuwa ne da yawa da kawai mutum ba zai iya kallon su a zahiri ba, dole sai aiki ya zo, sai dai in Allah ya ba mutum dama ya iya nazarta al'amura, sannan sai iya gane meye abin da ke ciki. Amma duk magana ta gaskiya, a wayannan jirage da ake ganin suna zuwa suna sauka, ni ina tunanin cewa ina da yaƙini a raina cewa ba kaya ne yake kawo su ba, watakila kaya suke ɗiba su fita da shi. Wannan shine gaskiyar magana. Ana ganin kamar kaya ne suke kawowa, amma kar ku manta, Iran duk makamin da ta ƙirƙira tana cewa ta ƙirƙire shi ne wato locally made, abin da ta samar da shi ne, ko da noti ko washa bata fita da shi, bata fita ta nema a wata ƙasa ba, a cikin ƙasar da ta ƙirƙiri komai. Kun gani? So da duk ƙasar da take da irin wannan izzar za ta ƙirƙiri komai, ba za ta nemi komai a wurin kowa ba, domin Allah ya cika ta ya kuma azurta ta dukkanin sinadarai da ake buƙata. Uranium, gold, kowane kalar makami ake nema a duniya Allah ya bata ya ajiye mata. To me yana tana neman wani abu? Tana da technology, tana da wayewa, tana da ilimi, tana da komai. Saboda komai ake buƙata Allah ya bata. Ubangiji ya san za ta yi masa wannan aiki, shi yasa tuntuni ita cika ta da wayannan wato ma'adanai, yadda ba za ta nemi jingina da wata ƙasa domin biyan wata buƙata ba. Amma a diflomasiyance lallai Iran tana da buƙata da Rasha, tana da buƙata da China, saboda duniya ce. Ana buƙatar wayannan ƙasashen a yi ƙawance bayan su ma suna wato su ɗin ma a matsa suke, a cikin bala'in Amurka suke. Saboda haka sai muka ga cewa an samu abokan tafiya, sai mu haɗu gaba ɗaya mu tafi. Amma aikin da Iran take yi, gaskiyar magana ta shirya wannan aikin, kuma wannan faɗan da aka yi na 'yan kwanakin nan yanzu duniya ta tabbatar da haka. Wannan jaridar US Homeland Security News ce ta rawaito cewa a ƙasar Rasha da China da kuma North Korea suna ta ƙoƙari na kai makamai, wato manya-manyan makamai da kuma ammunitions, ma'ana alburusai, zuwa ƙasar Iran saboda su ƙara ƙarfafa mata gwiwa da kuma ƙara mata makamai saboda yaƙin da ke gabanta wanda za ta tunkari ƙasar Isra'ila da kuma Amurka. Wannan shine abin da wannan jarida ta rawaito, yadda ake ta jigilar waɗannan makamai tsakanin North Korea. To magana ta gaskiya shine watakila yanzu ne hankalinsu ya kai kai, amma wannan aikace-aikace tsakanin waɗannan ƙasashe guda uku ai tuni yayi nisa. Ana ta musaya tsakaninsu, kuma abubuwa ne da suke nuna alaƙa da kuma dangantaka mai ƙarfi tsakaninsu, wanda babu wanda zai iya sanin haƙiƙanin me yake faruwa. Kuma wannan duk suna yi ne saboda sun ga wasu abubuwa da ba su gane ba, sai su buga labarin a haka domin neman gaskiyar labarin yadda yake. Amma ba su da masaniya akan me ke faruwa tsakaninsu, me ake ajiyewa, me ake kaiwa, me ake shigo da shi, me ake fitarwa, wannan ba su da masaniya akan shi. Ƙididdiga ce na wannan yaƙi da aka fara. An fara wannan yaƙi kusan wata 22 da fara shi, amma cikin wannan wata 22 an samu nasarar kashe Falasɗinawa kusan adadin da ya kai wato 42,304. 'Yan uwa musulmi, 'yan uwa masu la ilaha illallahu ne suka mutu da wannan adadi. A ciki akwai iyaye waɗanda suka haifi 'ya'ya kenan, waɗanda suke da adadin da ya kai 2,236. Sannan Isra'ila ta samu nasarar ƙarar da family, ma'ana babu uwa, babu uba, ba 'ya'ya gaba ɗayansu, family, family, family irin wanda ta samu nasarar lalatawa, ta shafe su, babu su, babu zuri'arsu gaba ɗaya, har family 2,236. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Isra'ila ta samu nasarar wato kawar da mutane a cikin family 5,943 waɗanda mutum ɗaya ne ya yi saura a cikinsu. Familin 1,943 babu kowa sai mutum ɗaya ɗaya a cikinsu. Ma'ana shi ma kaɗan ya rage ta ƙarar da wannan family ɗin. Kun ga ta kusa ƙarar da family 9,000 kenan. Abu ɗaya ne ya rage. Sai wato mutane a cikin ƙasar ta Palestine ko yankin na Gaza waɗanda suka samu nasarar rasa mahaifiyarsu sun kai 4,980 988 su ne waɗanda suka rasa mahaifansu mata, wato uwa kenan. Waɗanda suka rasa uba kuwa sun kai 37,313. Waɗannan 37,313 duka babu iyayensu maza, sun mutu. Ƙididdigar ta nuna cewa a kowace rana, kowane minti 45 ana kashe yaro guda ɗaya a cikin wannan yanki. A kowane minti 45 yaro ɗaya na salwanta a cikin yankin Gaza. Sannan a kowace rana ana kashe yaro 30, mutum 30 ke mutuwa a kowace rana a bisa wannan ƙididdiga. Can an ce mutum ɗaya a duk minti 40, ƙasa da minti 1 kenan fa uwa, ƙasa da minti 1, a duk minti 45 yaro ɗaya na mutuwa. Nan kuma an ce a duk wato rana ana samun yaro 30 wanda ya rasa ransa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Adadin ƙididdigar yaran da suka mutu sama da 18,000 wayanda Isra'ila ta samu nasarar kashewa. Amma duka wannan kisan, yan uwa, da ake yi, ba abin da ke gaban duniya irin a rabu da wato wayanda suke a hakan fa akwai Hamas, ya kamata jama'a su sani. A hakan fa akwai Hamas. Ana kashe mutanen Palestine, su ma suna kashe sojojin ne fa. A haka fa wannan barin wuta ne fa ake yi, ana tare su. To waɗanda suke tare sun shine yau aka yi haɗakar cewa yau da ƙasar Saudiya da Qatar da Dubai da kuma Masar sun haɗa kai sun ce lallai lallai wayannan Hamas ɗin da suke hana a kashe su gaba ɗaya su ajiye makamansu. Lallai sun ajiye makamansu, sun haɗa gwiwa akan lallai sun ajiye makamansu. Ba a ce waccan ta daina ba, me kai hari ba a ce ya daina ba, me kashewa ba a ce ya bari ba, me lalata al'umma ba a ce ya bari ba, me wannan kisan kiyashin ba a ce ya tsaya ba. Ba wanda zai iya kallon sai ce tsaya. Amma su da suke kare kansu an haɗa kai, wai musulmi yan uwansu Larabawa sun haɗa kai sun ce gaba ɗaya su zubar da makamansu. Wasu ma sun kaddara su har da masu ba da fatawa a musulunce. Wannan rashin kunya jama'a, na rasa yadda mutane suke iya kallon duniya suke iya faɗa wayannan abubuwa a musulunce fa. Mufti guda Abdulaziz Ali Sheikh ya fito ya ce ta 'yan ta'adda ne, ba su da amfani, ba addinin musulunci suke yi ba. Na rasa yadda masu kishin Falastinawa, masu kishin mutanen Gaza ya za su yi da wannan hukuncin. Gurin da kuke karɓa addinin naku, Saudiya ta ce Falastinawan 'yan ta'adda ne, kuma nan kun zo kuna cewa kuna son Falastinawa. To ba san ya za a yi ba, amma na sani Ubangiji Subhanahu wata'ala nan ma dara duniyar da ya nufa yayi. A nan ma kun ga masu son Falastinawa, ga masu kushe Falastina, ga makiya Falastinawa. Duk duniya yanzu ta fara ganewa ko ma ta gane. Yanzu kuna kallon Europe, ga sana suna yin hotuna, suna ɗauko hotunan Larabawa da Trump da Netanyahu suna haɗawa, suna takawa, suna nuna su ne masu jibar da yara. Da Netanyahu kada ake ɗorawa, yanzu an ɗora Trump, ana kuma haɗa da Larabawa. Kun ga aiki na bayyana, Allah na ƙara tona asiri, jam'iyyar shiɗan na ƙara bayyana gefe guda, jam'iyyar wato muminai kuma miskinai raunana su ma suna ƙara bayyana wuri guda. A hankali a hankali Allah ke daddara duniyar. Ubangiji Subhanahu wata'ala, muna roƙonka ka kawo mana ƙarshen wannan al'amari, ka kawo mana lokacin da musulunci zai samu buwaya, lokacin da rawana su samu masu ƙarfi, da ƙarfinka da ƙarfinka da ƙarfinka Allah, don alfamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yanzu yanzu nan jirgin Amurka kurun kus na yaƙi, wato F-35, ya samu haɗari ya faɗo a cikin wato Naval Air Base Station da ke California. Kuma yanzu jami'an ba da agajin gaggawa suna ta ƙoƙari su ga yadda za su iya cimma shi matuƙin jirgin, ko za a same shi a raye ko kuma shi ma abin ya ritsa da shi ya mutu. Zuwa yanzu dai shine labarin da ke fitowa daga Amurka wanda ke ɗaukar hankali. Babban abin ɗaukar hankalin shine yadda wannan jirgi, yadda shine jirgi mafi ƙarshen ƙurewar jirgin yaƙi na Amurka, amma yake da samun kilashin irin wannan, a ce da kansa ya sami kilashin ya faɗi. To gaskiyar magana ba ƙaramin tashin hankali ba ne ga Amurka, ba ƙaramin masifa bace ba, ba ƙaramin bala'i ba ne. Sannan kuma wato wannan jirgi kullum kasuwarsa ƙara faɗuwa take. Babbar ma dai a ce F-35 ɗin gaba ɗaya mai ɗungurungun ɗin, irin dai abin da ke faruwa a F-16 mun gani, a F-22 duk gashi nan an lalata shi a wato rigimar Cambodia da kuma Thailand. Amma dai abin mamaki, wannan jirgi F-35 a ce ya yi clashin da kansa, ya yi crashing ya faɗi.
Akwai damuwa ƙwarai da gaske, kuma wannan zai taɓa harkar jiragen saman, wato ƙarfin Amurka na jiragen sama, wanda nan gaban ta ɗauko wannan F-35 ɗin ko da a kasuwanni na duniya, to an kashe masa kasuwa gaskiya. Su kuma jirage irin na wato China, wanda yanzu ake bayyana su suke zuwa sababbin wato technology wacce babu irinta, da irin su Su-35 irin na Rasha kenan, to su ba su da irin wannan mummunan tarihin ko ɗaya a kansu. Shi kuma wannan gashi ya samu mummunan tarihi, dama ga can irin ta harbo ɗaya, can ma Jamus Yamanai sun taɓa ƙoƙarin rarrako ɗaya. To gashi dai da ana lalata musu tarihi, wanda a tarihin Amurka ana firgita mutane da wannan, ba ma a ɗauko shi gaskiya. Duk daular Laraba kaf ɗinsu ba wanda ya mallake shi, kaf ɗin Larabawa duk ƙaunar su ita ba wanda ya mallake sai Isra'ila. Waɗanda suka mallaki wannan jirgin a duniya ba 'yan ƙanƙani ne, ba su kai ƙwaya biyar ba a duniya a tafin hannuna. Amma yau saboda ƙimar jirgin da darajarsa, amma yau gashi ya raka faɗuwa da kansa. Wannan tashin hankali ne gaskiyar magana, ba ƙarami ba. Jirgi ne da aka haɗa fasahar mutanen Amurka, Ingila, Germany, Faransa, Belgium, aka haɗa su duka da ƙasar Poland da kuma Switzerland. Maƙerarsa ma tana Switzerland yanzu haka. Amma ashe irin wannan jirage suna samun crashing, wannan ba ƙaramar masifa ba ce ba in an kalli tsarin sha'anin harkar wato makamai da kuma gwargwaje nauyinsu.
Allah ka kalli wani bidiyo ne da yake yawo, robot ne yake ba da hanya a danja, yadda dai muka san 'yan sanda masu yawan kaya suna ba da hanya, suke da mota shige tsaya. Duk da danja tana yi, amma kalli wani salo da suka zo da shi na robot. Abin takaici, abin takaici, irin ƙasashenmu na Afirka sai dai mu kalla a talabijinmu, sai dai mu kalla a wayoyi. Su kuma shugabanninmu sai in suka gama suka gaji, sai su tafi shaƙatawa irin waɗannan ƙasashen da su da iyalinsu, sai su dinga kallon ƙasashe gari lub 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 lub, je su dinga kama hotel mai azabar tsada suna zama, wanda ko shugabannin wata ƙasar ba su iya shiga su biya su kwana ba, amma haka suke kwana a cikin irin wannan manyan hotel ɗin. Kai kuma talaka kana nan sai dai ka gani a talabijin, tsakaninka da shi har abada sai dai ka ga irin wannan ci gaban a Afirka. Kuma abin da zai bata maka rai, abin da zai baka haushi, waɗannan ƙasashen ba su fi mu komai na arziki ba. Majority ma suna ƙara gina ƙasashen da arzikinsu da arzikinmu ne, domin idan shugabannin namu sun sato haka suke zuba hannun jari a ƙasashen nasu, ƙasashen Turawan nan, su kuma su gyara, sai dai kai a dinga nuna maka abin kana gani. Shi kuma yana zaune sallallahu su dinga shigo mai, shi kuma in ya je ya yawo da shi da iyalan shi, a nan ɗan shi ma wani zai girma, a nan zai secondary, a nan zai jami'a, a nan zai masters, a nan zai digiri, a nan zai PhD, duka a ƙasashen Turai. Kai ka an baka kana yawo da LAE ta firamare. To amma akwai Allah, kuma muna gaya musu wallahi komai lokaci ne. Ku sani lokaci ne, lokaci ne. Akwai lokacin da Allah zai ka datsewar taku, akwai lokacin da Allah zai ka ƙarshen abin, akwai lokacin da Allah zai yi amfani ya taso wasu wanda ba ku sani ba, ku san daga lokacin ba Allah ne ya bari ya zo su yi maganin abin, su kore ku. Kuna kallon mulkin sai dai ku dinga cewa da a dinga cewa da wancan tsohon kaza ne. Wani bayan bayan ya bar nan ciwo ya kama shi ya zama shine ajalin shi. Kuma wannan malaman da suke karewa su ce in mutum ya ci ya gama iskancin shi ya mutu Allah zai mai rahama, sai ka ji zaka san da kai da malamin ba komai ba ne ku, da aka san ƙarya ya gaya maka. Wallahi ba taimakon ku suke yi ba, cutar ku suke yi. Suna yi ne don su burge ku, ku ba su kuɗi ku ji daɗi, su nuna muku za ku samu rahamar Allah. Wallahi ba Allah ba zai yafe muku ba. Wallahi babu wanda zai cuci wani, ba sai ma ka kashe mutum ba. Dukiyar da kuke sata kuke raya 'ya'yanku su rayuwa mai kyau su ji daɗi, mu kuma kuke barin 'ya'yan talakawa a cikin wahala, ilimi yana gagara, 'ya'ya wasu su lalace. Wallahi duk kisan da 'ya'yan suka yi a kan ku sai Allah ya tambaye ku haki. Wasu ciwo ya kama su, ga yaran mu nan suna ta mutuwa da malaria. Duk shekara malaria tana ɗiban mana 'ya'ya, ku ba kuma santa ba. To wallahi Allah zai ka ƙarshen abin nan, Allah zai maganin abin nan. Kuna ɗaukan wannan magana kamar faɗa ne. Malamai na ƙwarai shekara da shekaru suna gaya muku, ba kwa son ji. To har mu mun zo da ba mu san komai ba muna gaya muku, wallahi lokacin zai zo, zai zo, zai zo. Ku rubuta, zai zo fa, zai zo, zai kare wannan zaluncin, zai zama tarihi. Kuma wallahi Allah zai maganin ku. Allah ba zai bar ku ba in kuka tafi lahira. Duk abin da kuka ci wallahi sai kun yi aman shi ranar lahira. Allah ya kai mu da rai da lafiya. Wannan yarinyar dan Allah da aka harba, an harbe ta a kalli bullet. Kaga ba batun ma ba magana bace ta a jefa bomb. A harshashin yana tsakankanin A kokon kanta da kanta ta waje, gashi nan harsashin ana gani, kuma yarinya bata mutu ba, inda rabo sai ta rayu. To Ubangiji Allah ya raya ta. Da gangan suke harbin yaran nan, dama likitocin sun sha faɗa, sun ce sun sha a kawo sai su ga bullet ɗin, da gangan ake harbin yaran. Isra'ila ce ta kai hari a Hamar Yasin Street na arewacin Gaza. Nan wani ɓangare ne, apartment ɗin wani gida ne da yake ƙonewa. An samu waɗanda suka mutu kuma da waɗanda suka ji rauni. Allah ya saka musu, wanda suka mutu Allah ya ji kansu, wanda suka ji rauni Allah ya ba su lafiya. Su kuma Isra'ila, Allah ka musu, Allah ka mana ƙarshen wannan aiki nasu. Allah ka nuna mana ranar za mu ga babu ƙasar Isra'ila da magoya bayan su da su da Laraba wannan ƙawayen su. Allah ya ka mana ƙarshen su. Allah ya ka mana ƙarshen su. Waɗannan mutane da ake zalunta, Ubangiji Allah ka lokacin da za su samu sa'ida. Allah ka lokacin da mutanen nan za su huta su samu afuwa dan arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wanda dan labari ne abin tausayi, abin dariya. Netanyahu, Trump ne yake cewa Netanyahu is a wonderful man. Allah sarki, wato sai na tuna lokacin da Netanyahu ya je ya kai wa Trump kyautar feja ya karama, ya mai tuni da abin da ya yi wa 'yan Labanan. Shi kuma sai yake cewa ya rubuta idan Iran ta kashe shi a kashe su. Wato ya ɗauka yadda yake shi ɗan barazana da musa kura ga tsoro gaban tsoro, ya ɗauka haka Netanyahu yake. Yadda ya ji hanjin cikin shi yana ya fara wari, yana kukukuku, ya gane ashe ba da wasa yake ba. Ai Netanyahu in ya ce magana, da a ce lokacin Netanyahu, Trump ya gane abin da Netanyahu saƙon da ya kai mai a lokacin, da ya ɗauke shi da mahimmanci, da bai zo nan ba. To sai ya ɗauka yadda yake shi ɗan comedy, yadda yake da cika baki da barazana, haka Netanyahu yake. Ina, ai shi wannan shedan ne, gangariyan shedan ne shi. Shi Trump ƙaramin shedani ne, jabin shedan ne, shi kuma wannan original shedan ne, shi original din ne. Allah ya kyauta. Nan ita ma Spain ce, a wutar dajin ta faɗa mata ita ma. Amma su kuma ina jin suna ƙoƙarin kama wanda suke zargi da sa musu. Ita ma ta bandi ne a wani gari wai Avila, a nan ne ta ƙara ɓarkewa. Magana gaskiya, wannan wutar dajin haɗa ta ake yi, ba batun wai abu ne daga inda Allah ba, eh, daga Allah ne, Allah ne yake kawo shi, amma da sanadi. Alamar wani chemical ake watsawa wanda yake ɗaukar zafi a ƙasa, don haka ƙasan ta ɗauki zafi, idan aka kunna wuta ko ya sai ta ci, ko da guri mai danshi ne. Shi sa ka ga bishiya ɗanya ma cinyewa take. Da haka da ƙasa, ina jin da kayi wani laifin, to sai a yi maka wannan abin. Ko kalli yadda Turkiya ta fama da ita, ta kusa wata tana fama da wannan wutar, ko sati 2. Yanzu kuma gashi nan an cilla ta a Spain. Sai ka ga me gamin Spain da wannan wutar dajin, me gamin ta gari ma mai sanyi. Ita America da lokacin na Las Vegas ana ganin kamar ai dama sun saba da ita kaza kaza. To yanzu dai maganan wuta ba wai wata ƙasa ce da ta saba da ita ba, kowace za a iya cinna mata. To Allah ya kare mu. Alamar lalle lalle, tunda kun gan ba manta ba, kwanaki ai Isra'ila mata ce ta kama wasu mutane, wai yan Hamas ne, suna zuba suna kunnawa. To magana gaskiya ba wai magana kissa ashana a kunna ba ne, akwai alamun wani chemical ake zuba maka. To sannan kuma sai a sa wasu je su kunna ashana inda aka san duk inda wannan abin yake, alaman yana bi. Lalle akwai wani technology da aka tsoro da shi na wannan wutar dajin, akwai alama wani abu da aka tsoro da shi. Wannan dai ga wutar tana ci a wannan ne ma ya dora a Almayadin. Nan kuma jaridar Reuters, ga abin da shi ma shugaban yake faɗa na alamar suna ƙoƙarin kama wanda suke zargi da ko sun sa musu wutar. Allah ya rufa asiri, Allah ya kare mu.
Saboda babu duka, babu wani jin daɗi wanda ya rage ma ɗan arewa. Duk duniya ba jin daɗin da mutum zai samu in dai ba shi tare da Allah. Ba wanda kuma ya juya ma Allah baya irin wannan gefen namu. Saboda gefen nan namu ba a san Allah ba. Duk wanda ka kulla hulɗa da shi gefen addinin musulunci sai ya ci amanar ka. Wallahi mafi yawanci arewa mutanen mu haka suke. Gara ka sa Christian aiki wata ran da ka sa dan uwan mu musulmi. Masallaci nawa suka ci kuɗin mutane? Liman nawa ya gudu da kuɗin jama'a? Sannan ahlus sunnan mu nawa ne waɗanda suke tafka rashin mutunci cikin gari? Masu zina mutum nawa ne ahlus sunna kuma an san su? Mutum nawa ne kuma waɗanda ke ba da fatawa da cin amana don su ci kuɗi? Duk su suka ƙara wahala addinin nan ƙasar nan tamu. Suka fake wasu da gwamnati da siyasa, suka ci amanar talakawansu, shi yasa muke cikin wahala. Sannan mu matasa, shin wani jin daɗi ne wanda muke harga nan gaba? An ban shekara 40 misali, yanzu haka da ake tafiya akwai jin daɗin rayuwa garan? Me ka aka tanadar ma na jin daɗi? To.
To sai ka fake da baza yawon duniya, baza capacity duniya, me ya rage ma dan arewa da halin da ma zaka ci abinci? Mutum nawa ya kwanda yunwa? Wallahi da na ga wani tsoho sai da na yi hawaye, saboda gidan da yake kwana, wallahi ko dabba ba za ta kwana wurin ba. Mu kadai fa aka da wannan matsalan, ba abinci, ga wahala, ga nauyi, amma matasa duk hauka ta shige musu gaba. Daga kawai footballers sai aka bar mu da masu yawon ƙarya. Wannan duk haka aka raba mana matasa. Sai ga sa'ilin da suna haɗa ƙungiya guda mai ƙarfi tasu ta matasa wadda za ta iya kawo musu ci gaba da canji fa, sai a kafa ƙungiyar da za ta kula da matan ku sun samu matsala, a kafa ƙungiyar da ka kula da waɗanda adda matsala na kotu. Duk ba ma da waɗannan. Sai ga mutum ya zo yana kuka, gida ma an hana mai kwana. Mu kadai fa, wallahi in kaga wani yana kuka sai ka fi sati, sai ka zazzaɓi saboda matsalar da suke fama da ita. Me kuma ba ma da? Duk karatun da ka sani duniya, arewa muna da su, amma ba su da amfani. Matasan kowa kawai yau ka bashi 20,000 bai san kanshi ba. Ƙungiyar mu babu su duka, ba su da amfani duka.